Sauran mutane daga ɗalibi ya yi ƙasa, sai ka nemi gafara kafin Allah ya gafarta maka. Amma malami, duk wata halitta da take cikin ƙasa tana a madadin shi hidimar da yake ta yi wa addini, su kuma suna ce kurakuran malam Allah ka yafe masa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hadda kifayen da suke cikin ruwa. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi kifaye saboda halittun da suke cikin ruwa sun fi yawa sama da halittun da suke duniya a zahiri, waɗanda suke kan tudu muke ganin su. To duk halittun da suke cikin ruwa da nau'ukansu suna nema wa malami gafara. Ai kifi, dabbar da take waje, ita ce za ta iya jin sautinka in kana karatu, ita ce za ta iya mai yiwuwa ta ɗan amfana da wani abu naka. Amma kifin da yake cikin ruwa, ina ya amfana? To ko shi a can ya san da zaman malam, ballantana tsuntsayen da suke sama ko dabbobin da suke yawo a nan ƙasa. To kai ɗan adam, kifi a can ya san da zaman malam, yana nema masa gafara, kai kuma ka zo kana zagin malam, ka ce za ka yi albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ci gaba da cewa falalar malami akan mutumin da ba malami ba a cikin al'umma ka fadlil qamari lailatal badri ala sa'ilil kawakib, kamar bambancin fifikon da ke tsakanin wata idan ana daren 15 da kuma sauran taurari ne. Idan wata ya fito ya cika da haskensa, kana hango hasken taurari ne? To haka ne bambancinsu yake a cikin al'umma. Don haka ya al'umma, mu girmama malamanmu, girmama Allah ne. Mu darajanta malamanmu, darajanta addinin Allah ne. Yana ɗaya daga cikin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda Imamu Tahawi ya ce, shine girmama malamai. Ya ce ɗaya daga cikin aƙidar salaf shine malamai a ga girmansu, a ga darajarsu, saboda su kamar su ne taurarin cikin al'umma. Ibnul Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in da kuma Miftahu Daris Sa'ada ya ce ai malami a cikin al'umma ya fi muhimmanci a wurin al'umman in sun gane sama da muhimmancin iskar da suke shaƙa da ruwan shan da suke rayuwa da shi. Ya ce saboda yawan shan iskarka da yawan ruwan da kake sha, idan babu malami a cikinku, bata za ka yi, shaiɗan ya ja ka je wuta. Amma ko ka rasa iska, ka rasa ruwa, idan akwai malami a wurin ya gaya maka, za ka yi kalmar shahada ka je aljanna. Haka ruwan da iskar ba su kai muhimmancin malami ba a cikin al'umma.